Barka da Ali ɗan jarida.
Sangom, ga biki ya taso wanda za mu iya cewa biki biyu muke da shi a wannan gidan damben. Na farko akwai dambe wanda za a buga tsakanin jihar Nasarawa, wato nan Maraban Nyanya kenan, da jihar Kaduna, wanda dambe ne na ɗauka kofi. A daidai wannan lokaci kuma akwai ajan ɗan uwanku, shine Bagobirin Gurmaɗa. Me kuka shirya a wannan ajo?
Ha to, alhamdulillah ga wannan ranar da ta zo muna rana mai albarka, sannan muna wa kowa fata alkhairi, sannan muna roƙo kowa a taya mu da addu'a da wannan ranar da Allah ya kawo muna. Ajo za mu yi kara iya kara, sannan za mu yi dambe ranar nan, za a yi dambe iya bakin dambe za a yi, sannan kuma ranar waɗanda sun ka zo domin ɗaukar koyi ba za su ɗauki koyi ba, saboda mun riga mun ciyo koyi kuma ba zai wuce ba, yana da a gida.
Mutane sun ce sun ga yanda Sangom ya fita da ƙyar a hannun wani yaro, tafiyar ɗan Jamilu, wanda ka fita da ƙyar Allah ya fidda kai. To Kaduna ta ce wannan karin ma za ta zo da shi. Kuma bayan shi akwai Rabe, wanda damben nan da Rabe ku taɓa yi ba, kuma ka dai san waye Rabe. Ka shirya wannan tarba?
A sosai ma na shirya, ni ko da yaushe a shirye nike. Ko da yaushe ni a shirye nike, lafiya lau nike ƙalau. Ya su zo ai za a yi dambe. Da sun ka san mu mun je mun ci kohi, to su dole su bar kohin a nan in Allah ya sa yadda za su bar shi, ba za su tafi da shi ba.
Wanne dambe ka fi sha'awa a daidai wannan lokaci a jihar Kaduna, wanda in jihar Kaduna ta zo nan Maraban Nyanya, wanne dambe ka fi sha'awa kaga an yi shi wanda ka san tabbatar cewa zai ɗauki hankalin 'yan kallo?
Ha, ai dai nan gidanmu ne. Ka gane? To kowane dambe an kai a cikin biyu ɗin nan zai ɗauki hankalin 'yan kallo sosai. Musamman ma 'yan kallonmu na gehen kudu, wai na gehen Gurmaɗa. Zai ɗauki ɗan kallo sosai ma sosai kowane dambe an kai. Amma dai wanda ya kamata a yi shine na Rabin.
Da kai da Rabe kenan?
Yawwa, na da ni da Rabe, to shine na san eh tabbas ko ni ko shi.
Kun taɓa dambe da Rabe tun da kake?
A gaskiya ba mu taɓa dambe da Rabe ba. Tun sanda na ban taɓa dambe da Rabe. Kai ni ma ban ma taɓa tsaya gidan dambe guda da Rabe ba in ba wannan karo ba. A can Kaduna. Nan ɗaya na san na idan na tsaya har na kusan kwana nawa ma ina ganin Rabe. Amma in ba nan ba ban taɓa ganin ma Rabe ba gidan dambe guda muna tare da shi.
Bara mu tafi ga ɓangaren magoya bayan ku, wato supporters kenan na Gurmaɗa. Kana cikin waɗanda suke buga Gurmaɗa dambe, kuma Gurmaɗa 'yan kallo suna alfahari da kai. Wanne alfarma, wace alfarma za ka roƙan wa Bagobiri wajen su ga sun taimaka masa? Bagobiri ya san cewa ya alfahari ya bugi ƙirji cewa lallai fa yana buga wa Gurmaɗa wasa.
Eh to, alfarma guda ne, iyayen gida ya je mu na kudu da arewa da Gurmaɗa, na Gurmaɗa da na arewa da na kudawa. To alfarma guda ne nake roƙon su da su taho, da ɗan wasa ne dai, ba wai sai da ɓangaren nan ko ɓangaren nan yake wa sha'awa ba, kowane ɓangare akwai mai son shi. To roƙon da nake mai, fatan da nake mai, Allah ya sa a shigo, mutane jama'a su shigo, sannan a yi mai kara yadda ya kamata shi ma ya samu, saboda ɗan wasa ne. Kaga duk abin da an ka ce ma za an ƙaza ma na buki, to na neman mutane ne, saboda kana so ka nemi wani abu kai kuma ka je gida, haka ne. To ni alfarmar da nake roƙo daga gare mutane dai shine kawai Allah a yi mai kara, zo a yi mai kara, saboda ɗan wasa ne. Ba na mutum guda ba, na gehen Gurmaɗa ɗaya ba, ko na ko ina, tunda ko ina dai kai dai ɗan wasa akwai mai sha'awanka, ko ina akwai mai son ka. To don Allah a zo, ba wai lamarin fitina ba, babu wai eh wai wane ba ɗan wasa na ba ne ko ne, a'a, duk ɗan wasa ɗan wasa ne. In kana iya yi mai kara ka yi mai kara, in kuma ba za ka iya ba, wanda zai iya yi zai iya yi ya yi mai.
Wanne kira za ka yi ga 'yan wasan ku, 'yan damben ku na Gurmaɗa, musamman dai na Gurmaɗa, wajen ana yawan zargin ku cewa ba kwa zuwa ajan 'yan wasan ku?
Eh to, wannan kuma gaskiya muna da matsala, mu ma Gurmaɗa muna da matsala, musamman ba kamar Jamawa ba ko kudu, gaskiya muna da matsala. Saboda in an ka ce za a yi ajo, ka san lamarin mu Gurmaɗa kowa hasada gare. Kowa hasada gare, wai ka tashi ka taima wani za ka ga kamar ya ka ragu. Eh to wani kuma ma a hakan ma za ka je mai kuma naka ya zo bai je ma ba, ya ce ma ai ba zai je ba tunda shi ba ruwa ne, dole ne sai ya je. Shi ne kawai. To amma alfarmar da nake roƙo don Allah, duk wanda ya san zai iya zuwa, yana da daman zuwa, Allah a hallara a zo, saboda ajin mutum yaron Gurmaɗa ne, ajin yaron Gurmaɗa ne kuma mai buga dambe ne, yana iya bakin ƙoƙari ne. To Allah duk wanda ya san ɗan dambe ne yana da uzuri zuwa nan, Allah to ya zo. In ko ya san Akwai abin da zai sa ba zai zo, to Allah ya tsaya, ba wani abu ba ne. Amma duk wanda ya san yana da confidence zai iya zuwa, ya ce ba zai zo ba, to kawai ba wani abu ba ne. Amma dai in ka zo kuma don abokinka ka zo, in ma ba ka zo ba don kanka ne. Eh, to amma dai abin da ya kamata a haɗa kai, a ce duk wani ajon da za a yi, a ce guri da muke Gurmaɗa ɗan dambe, ko ba a haɗu gidan dambe, ko da ɗan dambe ba su samu gidan dambe ba, a ce an samu kamar ɗan dambe ko da 30 haka ko fiye da haka ko 40.
Yanda aka san ku da yawa.
Yawa, yanda aka samu da yawa. A ce duk ajin da za a yi ma wani kowane gari ne, a ce 'yan dambe sun hallara waɗanda suke za su yi mai kariya, za su yi za su duk sanda an ka ci maka an aza ajo, an ce 'yan dambe sun hallara sun zo, to dole gidan wasan ma dole zai ɗauki mutane. Da akwai wasu waɗanda ya kamata ana son gani, akwai waɗansu kuma waɗanda ya kamata ana son kallon damben su. Wani ba ma wai ya zo ya ga damben ka, wani yana son ganin ka ne kawai. Kamar dai da nake zuwa na, ai wasu da dama suna son zuwa gani na. Za ka ga wasu ma ba ma ran Lahadi ba, ko bayan Lahadi za ka ga suna shigowa suna biya saboda su gani. Wani ma gani na ɗaya zai yi, ba zai yi min komai ba, zai ce min komai, amma dai shi tunda ya gani buri na ya cika. To.
Kusan za mu ce a Sangom akwai tsari da za ga wasu ɓangarori suna yi. Misali, to bara mu kawo shi ga 'yan dambe. Me yasa ku a ɓangaren ku na 'yan dambe ba za ku kawo wani tsari na cewa ko da mutum bai zo ajo ba, ku wato ku yanka a ce akalla ko da ɗan damben ana ajin ɗan uwanku a wani waje, ko da 2,000 ne, ɗan dambe ya ƙudura kansa zan tura wannan ɗan wasan na ɓangare na 2,000? Kila in an samu mutum kamar 30 sun tura 2,000, ka kuɗin da yawa. Me yasa ba ku kawo irin wannan tunanin ba?
A to ai magana na gaya ma kenan. Haɗin kai ne abu babu har yanzu. Eh, ai ana har yanzu ana nan gayi ne, ana nan. To amma me haɗin kan ne abu babu, saboda wani ai an ce ma za ka samu wannan za a yi mai ajo, za ka sa mai kuɗi. To sai ya ce a haba, shi ya sa mai sanda an kai mai an sa mai ne? Eh, gashi gashi. To ba haka nan ba ne. Kamar yadda ka san, ai ka san zamani na canza, za a aza abu ga lokacin da kai ka an yi ma baka samu ba, sai a zo a ɗora shi. Eh, to baka tunanin wani gaban ma gaban za a yi ma, ko kai kana tunanin shikenan kai ka wuce ba za a ƙara yi ma ba. Ai ba haka ba ne. To wani bai kallo haka nan, sai dai ya ce a ni wallahi ba zai sa, shi ya ce ba zai sa wanda ba a yi mai ba can bayan. To shine ke ai har yanzu ana gayi. To amma dai kawai abun gan nan ne kawai ba za a yi ba, saboda masu sawa ne, wani zai sa, wani zai sa shi, wani kuma zai ce ai shi wallahi ba zai sa wanda ba baya ba a yi mai ba. Haka ne. Kamar yanzu na Dogon Dogo, ai an ce a zo a yi ma Dogon Dogo kariya da tara mai kuɗaɗe ko nawa nawa ne ma. Eh, wasu sun ce ai su ba za su sa ba. Har wanda ma ya yi magana an ce wai eh ai saboda Dogon Dogo ne ko menene yasa ya ce haka nan. To ai ba haka ba ne. Kaga tun nan za ka tabbatar da wani abu dole akwai abun gare.
To kuna da tunanin nan gaba za ku irin wannan hoɓɓasa ɗin kenan?
A za mu yi in Allah ya sa yadda za mu yi nan zuwa gaba, kafin ma bayan sallah, kafin ma a shiga sallah, kila a yi sallah babba, za ka ga komai yana tafiya daidai normal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali, barka ka dai Ali.
To Bago Ali Kawoje, kusan za mu iya cewa kana cikin waɗanda duniya take so ta kalla a harkar dambe a wannan lokaci. Sai dai mutane suna cewa wai yawanci ajo in ya tashi na Gurmaɗa ba kwa abin da ya kamata akan musamman akan ɗan wasan ku na Gurmaɗa.
To kamar ya ko kuma To ai duk ajo ya tashi ge mu ai muna gayyata.
Kamar zuwa gayyata.
Ko ba gaskiya Allah ba, duk ajo ya tashi ge mu muna gayyata mutane, muna cewa muna gayyatan kowa da kowa, na nesa da nan kusa, muna gayyatan kowa da kowa.
Yanzu ga ajo za a yi na Bagobirin Gurmaɗa. Me kuka shirya a wannan ajo na Bagobirin Gurmaɗa?
Insha Allahu ajin Bagobiri mun shirya sosai. Sannan hawa yau ba mu wasa ba, abin da mun ka saba yi, masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, na nesa da na kusa, muna gayyatan kowa da kowa. Jibi no Allah ya kai mu ran Lahadi za a yi ma Bagobiri ajo. Sannan baya hakan za a yi dambe tsakanin Kaduna da Marabanyanya, in baka manta ba, yana nan.
Kaduna da Nasarawa.
Kaduna da Nasarawa, Marabanyanya. Ka san an ce Nasarawa, ka san in tunda a maganar duniya da an yanzu muke ba wai mun na ba, in an ce Nasarawa wasu azu suka yi Nasarawa Neja, ka fahimce ni? Amma wasu in an ce tsakanin Maraba da Kaduna, to wasu sun yi ganewa. To tsakanin Maraba Nyanya da Nasara da Kaduna za a yi dambe. Sannan muna gaita masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya, akwai ajin Bagobiri jibiran Ladi za a yi dambe.
Kusan za mu iya cewa a wannan rana Kaduna za su zo. Kuma ka gani irin yadda ka fita da kyar a jihar Kaduna wajen Ushu. Amma shi mai gidan damben jihar Kaduna ya ce wannan karan canja ma wasa zai yi, saboda ya ga akwai salon da kai wa Ushu ka buge shi.
Wa kake ganin cewa in an baka shi zai dan baka matsala a wannan wasa tsakanin Kaduna da jihar Nasarawa?
Eh to, ka san ita dambe sai an tashi, ko ba gaskiya ba? Dambe kawai dai wanda duk ta hada duk Allah zai ba da abin da fata da muka, amma ai da wanda kaka tunani baka matsala da wanda bai kaka tunani bai baka matsala, kowane matsala ta tautawa ta kai. Amma dai kawai wanda duk an Allah ya sa ta haɗa mu, to ina fata Allah ya bani sa'a cikin 1 minute in ba sai.
Wanne wasa ne zai fi burge ka a wannan rana in aka ce an zo a wannan ajo a daidai lokacin da Bagobirin Gurmaɗa yake amsar kuɗi? Wanne wasa kake ganin zai fi burge ka a yi shi a gaban 'yan kallo?
Eh to, gaskiya wasa da nake so a yi, to sai dai ban samu sa'a ba. Ina so a yi wasan Songo da Rabi Bahagon Ebola. In har Rabi ya zo.
Dole Rabi zai tunda dan zai wakilci jihar Kano.
Eh to, in dai ya so, in dai Allah ya kai mu Rabi ya zo, ina so a yi wasan Rabi da Songo.
Sai kuma wanne?
Sannan bayan hakan, sannan to ko da ke ban san waɗanda za su tawo da su ba, ko ba gaskiya ba. Amma wagga wasa ka san ita ba a yi ba, tunda mun je can an haɗa damben, Allah bai kaddara Rabe ya zo ba, tunda an ɗan samu matsala da shi ne tsakanin shi da ƙungiyoyi can masu gidan dambe. Amma yanzu na san wannan karo in ya zo, to ina son ina sha wasa a yi ta, ko ba gaskiya, tunda dai ni da Tahi an saba yi, amma shi Songon da Rabin ba a taɓa yin wasa ba. To ina son in Allah ya nuna muna jibin na ran Lahadi a yi damben nan.
Kusan za mu iya cewa kana cikin, yanzu dai za a iya lissafa ka cikin manyan 'yan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Akwai kuma masu gidajen ku. Wanne kira za ka yi ga masu gidajen ku 'yan kallo, musamman Gurmaɗa, wajen su taimaka wannan yaro Bagobiri domin ya san cewa fa yanzu yana wa bugawa Gurmaɗa dambe?
Gaskiya. To don Allah ina gayyata masoyanmu, manyan mu, masu gidajenmu suna nan, ina gayyata su don Allah don Annabi, jibi ran Lahadi za a yi ma Bagobiri ajo. A samu a duba mai don Allah. In Allah ya kai mu jibi, a samu a taimaka a duba mai. Eh, ko yanzu ma shi ya ma ƙara min magana, ya ce don Allah don Annabi in tura sako ga mutane su jiya, ga masu gidajen nan manya manyan nan, in tura sako can gare su don Allah ta kai in roƙan mai su don Allah yana gayyata ajo jibi ran Lahadi in Allah ya kai mu. Na ce to bai da matsala. To kuma ko in Allah ya so ina tunanin za su gani, saƙon zai kai gare su. Sannan waɗanda ya kamata a kira kuma ta waya za ni kira, waɗanda muke da lambobin su za mu kira su.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Bagobirin Gurmaɗa, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Bagobiri, barkanka da wannan lokaci.
Barka da
Ka kake kawai saki saki.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. Barkanku da wannan rana, ya kuke aiki a kasuwa, ya mutanen gida, ya kowa da kowa, ina fatan kuna sarauta kuna tare da Gobirin Gurmaɗa naku.
Ɗaga murya. Bagobiri, kana da ajo wanda aka sa maka a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda ajo ne wanda za mu iya cewa kusan shi yana cikin tarihin ajonka, don na ji kana raɗe cewa kila a tarihin damben ka ma kila sau ɗaya aka taɓa ka ajo ko sau biyu, ko wannan kila shi ne na uku, haka ne?
Gaskiya haka ne, wannan magana ta haka.
To me ka shirya wannan ajo?
To me na shirya? Abin da na shirya ma rayuwata, ina da yaƙinin dai mutanen mu, mai iyayen gidajen mu, supporter namu, kudu da arewa da Gurmaɗa, ina fatan alkhairi, ina roƙon za a taimake ni, ina fatan taimako daga gare ku.
Bagobirin Gurmaɗa, kalli kyamara. Kusan za mu iya cewa da yawa 'yan dambe in aka shirya musu ajo akwai abubuwan da suke zuwa su yi a gida, kila wani ya ce aure zai yi, wani ya ce kila sana'a yake so ya je ya buɗe. Bagobirin Gurmaɗa, me ya shirya wannan ajo?
Ni abin da shirya, ni ma ina ga na kusa in zama to ni ma cikakken mutum kamili, ni ma in yi in mallaki iyalin kaina.
A dawa kar iyali ne?
A ni akwai rawa, ai ni ban yi aure ba.
Baka yi aure ba?
Ban yi aure ba gaskiya.
To yanzu in an maka ajon nan zaka je ka fara shirye-shiryen aure ne ko kuma wata sana'a kake so ka buɗe?
Ni yanzu dai wannan lokacin dai yanzu sana'a ga ta dambe da nake yi, ina tunanin dai a nawa dai yaƙini za ta ɗan kare mutunci na, saboda kafin yanzu mun yi magana auren zan sa gaba, ko kafin zuwa gaba sai a canza wata sana'a da za a yi, tunda damben ba tabbata za mu yi muna yin ta ba.
Bagobiri, duk ɗan dambe in aka tashi masa ajo yana gayyatar 'yan dambe wanda akan baje koli a yi gumurzu. Wani 'yan dambe za mu iya cewa ko kuma wani dambe Bagobiri yake so ya ga, tunda ranar ai kai kana tuba kana amsa kuɗi, wani dambe kake sha'awar a yi a wannan rana?
Damben da nake sha'awa a yi shi, dambe akwai dambaye da yawa wanda ana suna da sha'awa.
Kalli 'yan kallo ka gaya musu.
Akwai dambaye da yawa suna da sha'awa na kallon su. To amma yanzu sai dai Mun ga waɗanda aka gayyato za su zo, sai in tantance damben da za a yi.
Da wa da wa ka gayyata a wannan ajo naka?
Na gayyaci 'yan uwana Gurmaɗa da Arewata da Kudawa. Na gayyace su da kudu da arewa da Gurmaɗa, na gayyaci kowa. Duk mai fatan, duk mai dambe wanda ya san wannan abokina ne kuma eh ni ma abokin shi ne, muna mu'amala ta mutunci, to ni na gayyaci kowa.
A ƙashin kanka, ga 'yan damben da suke wannan gida da kuma wanda ka gayyata, wani damba ka fi sha'awa kaga an yi wanda kake tunanin lallai wannan damben an yi zai burge ka kai kanka da kika amsa kuɗi, kuma zai burge 'yan kallo?
To, damben da nake son in gani gaskiya, damben babba ce, babbar dambe ce.
Wanne damba ne?
Damben Sangon da Ali.
Damben Sangom da Ali. Ga Sangom a wannan gidan, ka gayyaci Alƙanin Bello?
To, shi sarki yayi ya san da maganar bikin, ya ce zai zo.
Ya ce zai zo, ya tabbatar?
Ya ce ya tabbatar da me zai zo. Ya Zai burge ni.
An yi wannan damben zai burge ka?
Ai kullum shi aka yi damben yana burge ni. Saboda damben ba keja.
Akwai damben da ake ganin cewa shi ma yana burge 'yan kallo, damben Ayi Kullun da Bakon Alkawoje. Ya kake kallon wannan damben?
Damben ba a yi kullun da Bagon Alkawoji ita ma dambe ce ta burgewa. Amma akwai wata dambe ko bayan dambe a yi kullun
Wani damben ga 'yan kallo?
Alasan Dogon Dogo, wannan damben su wannan tana biyan duniya. Gaskiya bakin.
To masu kallo, Bagobirin Gurmaɗa kenan muka tattauna da shi, muke tattauna da shi, wanda gashi dai kuna jin ya gaya muku irin damben da yake so ya ga an yi a wannan gidan damben. Sai dai abu mai mahimmanci a nan shine a wannan rana muna buƙata ko kuma muna so mu ga kun ba wa Bagobiri, kun fidda Bagobiri kunya a wannan lokaci wanda duk duniya ta san cewa Bagobiri na buƙatar taimako, kuma yana buƙatar a yi a gabansa, a yi ta ta ƙare. Wato masu taimako, masu bashi taimako su bashi, masu bashi gudunmowa su bashi. Bagobiri, in za a turo maka taimako, kana da account number?
To, ina da account number tunda ga ka.
A kai baka da account, a turo maka kai tsaye.
A ni gaskiya ban da account, sai dai in dai zai wanda zai turo mai ta hannunka.
To kun ji masu kallo, Bagobiri a shirye yake ga duk wanda yake so ya aiko da Bagobiri sako. In ya aiko ta hannuna ma za a miƙa. Bagobiri, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu, kuma Allah ya kai mu wannan ladi wanda za a yi ajan ka, ka je kai ma ka ga ka samu ka shige daga ciki. To Bagobiri, muna godiya.